Wato ƙasar Rasha ta shiga sahun China wurin fatali da takunkumi da Amurka take shirin ƙaƙaba wa Iran. Rasha ta fito ta ma ta yi fatali, kamar yadda China ta fito ta ce wannan tsari da Amurka take magana fa tsari ne wanda ba a yi shi bisa tsarin dokan ƙasashe da ƙasa da ƙasa na duniya ba. Saboda haka su ba za su yi aiki da shi ba. Rasha ta biyo bayan ta mara mata baya. Haka yana biyowa baya a daidai gaban da Iran da Oman suka ci mai yarjejeniya. Prime Minister Iran da kuma Foreign Minister Iran da kuma Foreign Minister Oman suka fito suka ce sun cimma matsaya game da yanda za a gudanar da Strait of Hormuz tsakanin Iran da kuma Oman. Idan ba ku manta ba, wannan matsayin ne Donald Trump ya yi barazana akan cewa idan har Oman ta cimma wannan matsayin, zai lugudan bama bamai a cikin Oman. Amma kaga hakan bai canza ba, Oman ta tafi kai tsaye kuma sun cimma yarjejeniya da Iran. Haka yana fitowa bayan da daidai babban hafshin soji na ƙasar Pakistan ya je Tehran ya zama da manya-manyan Tehran na Iran, wanda mutane da yawa suna hasashen cewa ya zo ne da sakonnin shugaba Trump. Hakan kuma har wata kafafen yada labarai a ƙasar Rasha ta fito akan cewa yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran yana dab da cimuwa, wanda nan da wasu sati ko kwanaki ana tunanin za a fito a bayyana matsayin da aka cimma. Amma kowace irin yarjejeniya ne wanda aka cimma through Oman da kuma Pakistan, wanda duk mun san suna wakiltar Amurka ne, saboda Iran ta ce ba ta tattauna kai tsaye da Amurka ba. Ko ma wani irin yarjejeniya ne, ka san tabbas akwai control Strait of Hormuz a ciki. Dole Amurka ta amince. Saboda me yasa? Iran tana da wannan tattaunawan kuma kai tsaye ta ci gaba da shirye-shiryen controlling Strait of Hormuz da Oman, kuma Oman ta amince. Idan Oman bata samu ƙarfin gwiwa ba, za ta amince ba. So haka ya nuna maka cewa yaƙin nan ya riga ya zo yanda ya zo. Amma ni lissafin da yake so shine, yallaɓoi, ko dai Amurka da Isra'ila suna da niyyar Isra'ila ta je yaƙi da Turkiya, shi yasa yanzu ake so a lafar da Iran, saboda yaƙi ne ba zai yiwu a haɗa yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha, yaƙi tsakanin Isra'ila da Iran, sannan kuma yaƙi tsakanin Isra'ila da Turkiya ba. Shin suna da ƙarfin makamai da za su iya tinkarin wayannan yaƙunan? Babu. To ko shi yasa suke so su lafar da wayannan, kamar yadda suka zo a karo na biyu aka so a ci mai yarjejeniyar tsagaita wuta da Rasha, Rasha ta ce ba za ta yi ba wannan karon shi ma. So lissafin shi ne wannan, ka gane? Ko suna neman soft landing domin su shiga wancan yaƙin, ko kuma mai ni da wannan tunani na kenan. Idan har ya tabbata sai su yaƙi da Turkiya, to dole su dakatar da yaƙi Iran, da ba zai yi su taɓa haɗa ba. Duk da ko da an dakatar, akwai gaban da in aka tafi waɗannan yaƙe-yaƙen dukkan su sai su zo sun haɗu. Ba za ka iya wannan yarjejeniyar da kaga ake shirin cimma da Amurka, ko an cimma shi, ka saka shi wucin gadi ne zuwa wani lokaci na gaya ma, sai an karya wannan yarjejeniyar dokan, an dawo an ci gaba da filin daga. Wannan yankin ba za su taɓa experience zaman lafiya nan kusa ba in ba an kawar da Isra'ila gaba ɗaya ba ta wannan yankin ba ne. Magana da gaskiya, as far as tana wannan gurin tana numfashi, ba za a taɓa zaman lafiya ba. Amma za mu sa ido mu ga menene yarjejeniyar da ake shirin cimmawan tsakanin Amurka da Iran, menene ka'idojin, menene aka tsaya a kai, menene yanda hanyoyin da za a gudanar da Strait of Hormuz tsakanin Iran da Oman din, sabon yarjejeniyar da suka cimma matsaya akai za mu gani, za mu saka ido duka mu gani. Sannan kuma menene abin da yake faruwa tsakanin Rasha da Ukraine, alakantuwansa da yaƙin Iran, duba da cewa shugaban FBI na Amurka ya je ya zauna da shugaba Putin a Moscow, duba da cewa akwai yiwuwar cewa ita Rasha tana duba yiwuwar amfani da makamin nukiliya akan Ukraine. So sun je sun yi zama akan kada wannan abu ya faru da wasu abubuwa makamanta haka. Abubuwan suna faruwa da yawa, ban ji daɗi ba ne kwana biyun nan, har ga Allah. Shi yasa gaba ɗaya mutane ba su ga videos ba, na yi ta ganin DMs ya ɗima shuru kaza kaza, amma jiki da jini. Allah ya ƙara mana lafiya kuma Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
To fa, ƙasar Iran sun saka Donald Trump kuka wiwi biyo bayan da suka saka gasar dala miliyan 10 ga duk wanda ya je kashe ɗan gidan Donald Trump ya kawo musu kansa. Kai suka ce ba ma sai kawo musu kansa ba, ka je kashe shi, kawo mana labarin ka kashe shi fa, za mu ba ka ta dala miliyan 10 cip cip. Kuma a duk duniya Donald Trump fa ina ƙaunar wannan ɗan nashi, wato ɗan autan shi mai suna Barron Trump. Kamar da kuwa sani, har yanzu ana faman yaƙi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amerika. Yau an nufi wata 6 cip cip, ko in ce amma fa haka fa ana wannan ba ta kashin tsakanin Iran da ƙasar Amerika. Kuma abin da kowa ya sani shine fa har yanzu ƙasar Amerika, ko in ce ƙasar Iran, har yanzu ba su yafe wa ƙasar Amerika ba biyo bayan yadda aka kashe musu shugabannin su, ko in ce ƙasar Amerika ta kashe musu shugabannin su. Cikin shi akwai Ayatollah Khamenei da kuma sauran manyan shugabanni da kuma Reza da sauran manyan manyan shugabannin ƙasar Iran dai. Idan ba kuma ta ba su da ke ce muku ƙasar Iran masifa ce ba, sai da suka sa aka ɓoye Donald Trump a cikin motar kai abinci a airport, aka fice da shi da ƙasar Turkey saboda yana tsoron kada su kashe shi. Abu ɗaya da ƙasar Iran shine fa suna da taurin zuciya, kuma idan suka ce su yi abu fa, idan ka ga ba su yi abin nan fa, to fa an samu babban akasi ne. Bara mu magana akan barazanar da ƙasar Iran sai kuma gasar da suka sa suka saka dala miliyan 10 ga duk wanda ya kaso musu Baron Trump, wato ɗan Donald Trump. Asalin labarin ya fito daga hannun ɗan.
Wani ɗan jarida mai suna Niyak Gurbani. Niyak Gurbani har sai da ya nuna inda za a je a samu Donald Trump a ƙasar America, har da Trump Tower da sauran wajaje da yawa da ya nuna. Wanda manyan manyan gidan jaridu na ƙasar Iran fa suka ɗauki wannan labarin suka wallafa shi. To halin shi kansu yaron ya razana, domin har sun faɗi sunan university ɗin shi da kuma inda yake zuwa da inda yake bi da inda yake dawowa. Magana da ke muku a halin yanzu, Secret Service na US, kamar dai kace DSS irin na Najeriya fa, sun ce suna sanar da wannan bidiyo da kuma labarin da ke fita, kuma suna bincike akan asalin labarin da kuma sahihancin shi. Ta yadda na san ɗan gidan Donald Trump ɗin shi ne sanda za a rufe TikTok ba a ƙasar America, shi ne ya je ga baban su yake cewa ai 'yan TikTok matasa ne, suna son Donald Trump, dan haka da a rufe TikTok take shi ma yana yi. To da haka Donald Trump ya sa aka fasa rufe TikTok, ya sa aka siyo da wasu manya-manyan masu kuɗi a ƙasar America. Kamar abin da ya tabbata shine fa Baron Trump yana cikin kata'i yanzu nan, domin fa ƙasar Iran sun sako shi a gaba. Kuma ala ayi halin, idan wani sabon abu ya fito ni zan sanar da ku. Ni na Alhaji Abis ɗin gargajiya, Allah ya samu dace.
A cikin satin da ya wuce ne Pentagon, ma'aikatan tsaro ta Amurka, ta fitar da sanarwar cewa makamai masu linzami sun yi karanci, sannan makaman kare sararin samaniyan yankin Gulf, wayannan ƙasashen Larabawan da suka je suka kafa kansan soji, shi ma ya yi karanci. A yanzu haka Amurka ba za ta iya fitar da kuɗi ta ƙara siyo wasu makaman domin aika su yankin Gulf ba. Sannan makamai masu linzami wanda suke Pentagon sun yi karanci. Bayan haka kuma shugaba Donald Trump ya fito ya ce ya sa lada duk wanda ya bayyana mutumin da ya bankaɗo wannan tonan sililin da aka yi ma Pentagon. Jama'a, me hakan ya nusantar da kai? Shugaban Amurka Donald Trump ya sa lada akan waye ya fitar da bayanan sirrin Pentagon. Waye ya fitar da bayanan sirrin Pentagon tukunna? Ya sa lada akan a kawo mashi wannan mutumin a cikin satin da ya wuce. Idan dai har Amerika tsakaninsu da Iran yaƙi zai zamanto haka, ku yi tunanin yayin da Amerika ta taɓo Rasha ko China, me zai iya faruwa?
Yaron El-Rufai, Bashir El-Rufai, ya ce Atiku zai iya cin zaɓen 2027 saboda karɓuwan da yake samu a core Northerners, wato yankin Northwest, wanda bai taɓa samun shi ba a tarihi. Yaron Nasiru El-Rufai, Bashir El-Rufai, ya ce Atiku Abubakar zai iya cin zaɓe saboda ya samu karɓuwa na farko da ya taɓa samu a tarihin siyasansa, wato ainihin mutanen yankin Arewa, wato mutanen da suke yankin Northwest. Wannan karon ya samu unprecedented support, goyon bayan da yake samu daga yankin da bai taɓa samu a tarihi ba. Ya ce wannan yana dangana shi ne da halin Atiku na baya nuna bambanci ƙabilanci da yake yi. A kowa ya san cewa Atiku Abubakar ba shi da ƙabilanci. Ya ce wannan ya ba shi dama mutanen Northwest suna son sa. Wannan karon 95% zuwa 100% mutanen Northwest suna son Atiku Abubakar. Ya ce siyasan 2027 zai sauya. Ya ce zai sauya ba don komai ba saboda maganan da Atiku Abubakar ya yi, abin da yake damun miliyoyin mutanen Najeriya a zuciyarsu shine maganan cire tallafi da Atiku Abubakar ya ce zai dawo da tallafi idan ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Ya ce wannan maganan kaɗai zai sauya batun 2027, wato zai iya bashi nasara a 2027. Ya yaba wa Atiku, ya ce wannan karon Atiku yana da goyon bayan yankin da tafi kowane yanki a arewacin Najeriya. Na jima ina faɗan wannan magana. Mutanen Northwest a da ba su fahimci Atiku Abubakar ba, amma alhamdulillah yanzu sun fahimci siyasar Atiku Abubakar. Na farko, Atiku Abubakar bai da ƙabilanci. Shine mutumin da a shugabanci a tarihin Najeriya ba shi da ƙabilanci, baya nuna ƙabilanci. Duk wanda ya zauna da Atiku Abubakar zai ga Bahaushe, zai ga Bafulatani, zai ga Kanuri, zai ga kowane yare a gidansa. Kowa kuma ba tare yana nan yana tare da shi. So mutum ne wanda ba shi da ƙabilanci, mutum ne wanda yake son baya duba yarenka ya soka. Kai mutum ne, abin da yake duba humanity first, abin da yake duba kenan, baya duba yarenka ko addininka, shi yana son ka a matsayin mutum. Haka Atiku Abubakar yake. So Atiku Abubakar mutumin kirki ne. Mutanen yanki, wato ba yanda na gane cewa Atiku Abubakar zai yi nasara a 2027, mutane Allah yana sa musu ilhaman gane wanda zai iya cin zaɓe. Ku duba ku gani yanda ake yabon Atiku Abubakar. Duk comment section, ku duba ku gani yanda ake yabon Atiku Abubakar, yanda matasa suke son Atiku Abubakar, yanda matasa suke jajircewa Atiku Abubakar. Wannan shine alaman da zai nuna maka cewa 2027 Atiku Abubakar za su zaba, despite cewa gwamnonin gaba ɗaya suna jam'iyyar APC, amma matasa suna tare da Atiku Abubakar. Wannan shine dalilin da zai bashi nasara. Na farko shine manufofinsa. Na gaya maka yana da manufa mai kyau. Manufar shine ya ce zai dawo da tallafi. Idan ya dawo da tallafi kuma zai kawo wani tsari, ɗanyen man da ake tonowa za a yi refinery, za a sashi a refinery wanda za a ringa sai da gidajen mai mai rahusa, wanda kowa ba zai ji a jikin shi ba, wanda zaka iya biyan kuɗin asibiti, zaka iya biyan kuɗin transportation, zaka kuma siyan taki cikin mai rahusa. Wato a taƙaice duk abin da zaka siya zaka iya siyan shi mai rahusa, kuma zai kawo accountability wanda kuɗin da ake samu 'yan Najeriya za su san nawa ake samu, kuma me ake musu, kuma a ina ake kashewa. So manufan Atiku manufa ne mai kyau, yana da manufa mai kyau. Shi yasa na gaya maka wannan karon mutanen Northwest sun embracing din Atiku Abubakar, sun karɓi Atiku Abubakar 100%. Yankin da ya fi kowane yanki yawa, yankin da idan ka ci zaɓe ka ci zaɓen shugaban ƙasa. Yankin Northwest alone suna da 23 million register vote, suna iya kawo 17 to 18 a zaɓe, suna iya kawo kusan 15 million vote suna iya kawo a zaɓe. So idan baka iya cin Northwest ba, ko da wancan karon Atiku Abubakar ya ci Northwest amma bai samu 100% ba. So amma wannan karon yanda Atiku Abubakar ya sa a yankin North East kan gaba ɗaya wannan nashi ne. Ko ya za ka yi, mutanen North East suna tare da Atiku Abubakar. Yanzu kuma ya samu karɓuwa a North West, a North Central ma ana son Atiku Abubakar, a South South ana son Atiku Abubakar, har South West ma ana son shi, kai har South East ma ana son shi. Shine mutumin da kowane yanki ake son Atiku Abubakar saboda ba shi da kabilanci. A tarihi ba yanda za ka sa Atiku Abubakar ka zarge shi da kabilanci, saboda ba shi da kabilanci, shi kowa nasa ne, ba shi da kabilanci. Bari in gaya muku wani abu, idan baka sani ba ka sani, Atiku Abubakar shi zai ci zaɓen 2027 insha Allah. Wanda suke jam'iyyar APC ma suna tare da shi in ba ku sani ba. Gwamnoni da yawa za su yi anti-party ba, da gwamnoni sun gane cewa inda al'umma suka dosa nan su ma za su bi. Inda al'umma suka dosa nan gwamna zai bi, saboda baya so ya faɗi zaɓe. Babu gwamnan da yake so ya faɗi zaɓe. So in sun gane gwamnoni arewa sun gane inda matasan arewa suka dosa shine Atiku Abubakar suke so, su ma nan za su bi, saboda ba sa so su faɗi zaɓe. So 2027 na Atiku Abubakar ne. Duk mai fahimtar siyasa ya gane cewa Atiku Abubakar zai ci zaɓen 2027. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.
To fa jama'a, albashirin ku, rikicin Epstein fa ya ƙara dawowa fa fili fa sosai fa. Waɗanda suke ɗaya daga cikin waɗanda aka zalunta, aka dinga yi lalatu, aka lalata musu rayuwa, sun ce a shirye suke, tunda gwamnatin Amurka ta kasa ɗaukan kowane hukunci akan wannan irin wulaƙanci da aka yi musu da suna yara, to sun ce za su fito bainan nasu su faɗi sunayen azzaluman da suka aikata musu wannan abu. In dai suka fito suka faɗi wayannan sunayen, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Already mun san sunayen, kurin har yanzu ba a faɗe su bane ba officially, irin a kai su ƙara kotu ko a bincike akan case ɗin, saboda manya-manyan azzaluman 'yan siyasa wanda suke da ƙarfi suna cikin wannan. Kuma aka ce za a ci gaba da bincike akan abin, abin zai ka ƙarshen manya-manyan mutane masu ƙarfi a duniya da billionaires a duniya, kai har da organization manya-manya waɗanda suke kai wanda suke tattalin arzikin duniya. Shine babban matsalar da yasa har yanzu aka kasa hukunta ɗaiɗaiku daga cikin mutanen da aka ambaci sunansa a cikin Epstein file. Su waɗannan matan victims ne waɗanda wannan lalurar ta cin zarafi ta shafe su. Sun ce za su faɗi sunayen waɗanda suka aikata musu haka. Ni yanzu ma na fara jin ma rayuwarsu hatsari, tsoro, wallahi Allah, saboda wannan abin da suka fito ba su fito a ba su biyo hanya ta law ba kamar yadda ya kamata. Kun gane? Wai ba wai bai kamata ko ni ne zan faɗa, kun gane? To wannan abin zai sa rayuwarsu a hatsari gaskiya sosai fiye da ba kwa tunani, saboda manya-manyan mutane sun rasa rayukansu akan irin bincike da suke fitowa akan magana, suke a ci gaba da magana akan Epstein file a cikin Facebook ma bata cika so a dinga magana ba. Yanzu bidiyon nan bai zama lalle ma su bidiyon yayi ya tafi viral ba ko ka ji ana magana ba, saboda wannan case ɗin case ne babba wanda zai kawo manya-manyan mutane ƙarshen sa a duniya. Shugaban ƙasa ma fa na ciki fa, Trump fa, shugaban ƙasar Amurka na ciki. To banda irin na ƙasa wai har da ma wa'yansu, akwai wata ma wata UAE, ni abin ma ya ɗaure man kai, musulma ce fa, wai take gaya wa Epstein cewa tana da ƙanwa ta ma fi ta kyau, tana masa tayin ƙanwarsa, ƙanwarta ya ɗauka. Kun gane? Ƙanwarta ta bata fi shekara nawa ba take wa Epstein wannan tayi. Kuma wa'annan mutane azzaluman Laraba na, kada ku manta ba, suka ɗauki Wani kyalle na Ka'aba suka ba wa Epstein. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi dai amma tun da nake a rayuwa ban taɓa ganin wani tsinannen Bayahudi ba kamar wannan gangayen nan fa yayi ɓarna ba. In ka cika ma bincike akan Epstein ɗin nan, ƙarshen rayuwarka ne zai iya zuwa. Ni nake gaya muku Allah kuwa kai idan kuma mu ci Allah ci gaba da kiyaye al'umma kuma ci gaba da kare nakasassu da inda ba su da ƙarfi don da ake zalunta, kuma Ubangiji ya saka irin waɗannan mutane. Su duk waɗannan matan da suka fito suka ce za su daki ƙirji su faɗi waɗanda suka gaya suka yi musu irin wannan abubuwa, to Allah ci gaba da tsare rayuwarsu. Ni na ma fara tausaya musu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, barkanmu da wannan lokacin. Lalle Jamhuriyar Musulunci ta kaddamar da wani asibiti na cutar kansa a Tehran wanda ake kira Cancer Hospital, Cancer Institute, wanda yake ta yi wannan asibiti ne a 2 ga watan Yunis idan ba ku manta ba. Kuma wannan asibitin ga bayani kamar haka. Na asibitin yana cikin Imam Khomeini Complex, a nan cikin ne aka yi wannan asibiti. Ma wannan asibiti yana ɗaya daga cikin manyan-manyan asibiti na kula da cutan kansa a yamma da Asia, a Hausance kuma Asiya. Yana da bene guda 18 ne. Tsayin shi kuma, ma'ana faɗin asibitin, yana da 6,000 meters ne. 60,000 gadaje, 60,000 a cikin asibitin kimanin 610 wanda yake marasa lafiya za su iya kwantawa a sama, za a yi treating ɗinsu. Da aka ku sani ba dole dole ba ne wannan rahoton da ya bayyana, ana iya samun bambanci kamar da wasu bangarori, but a ƙiyasce ne ake wangama da sassan kula da cutar kansan ɓangare 37. 11, an kafa National Cell Therapy a cikin asibitin da kuma laboratory wanda zai taimaka wajen sababbin magunguna da za a kirkira a samu kamar irin su CART, CAR-T kenan, wanda yake zai ta wurin research da sauransu da menene. 11, an kafa National Cell Therapy a cikin asibitin da kuma laboratory wanda zai taimaka wajen sababbin magunguna da za a kirkira a samu kamar irin su CART, CAR-T kenan, wanda yake zai ta wurin research da sauran cell therapy, wannan sabon na'ura wanda na zamani wanda ake fama da shi. Biyar ta samu cyber knife wanda ake amfani da shi jar fasahar radiation, ana yin surgery na chemotherapy, radiotherapy, immunotherapy, cell therapy da gene therapy, da bincike, research kenan, da kuma koyar da wasu likitoci a cikin asibitin. Ko kun san me yasa wannan asibitin yake da mahimmanci wanda yasa kuka ga al'umman duniya sun mai da hankali kan shi? Wannan sabon asibitin, a da wancan da suke amfani da shi na kansan yara da manya da sauransu, ana samun cunkoso saboda ƙasashe da dama suna zuwa da sauransu. So yanzu wannan da suka yi shine zai taimaka saboda girman shi da kuma wasu sabon nau'i da aka samu da sauransu, wanda yake wanga yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo ma Jamhuriyar Musulunci revenue da sauransu, da kuma ƙara fasaha ta ɓangaren hanyar likitoci, likitanci kai da sauransu. So kun ji abin da ya sa wannan yake da mahimmanci da sauransu. Kuna ganin ƙasashenmu na Afirka, musamman Najeriya, za ta iya mai da hankali ta gina irin wannan katafafen asibiti mai wayannan facilities ɗin da sauransu, da kuma hikimomi da kuma abubuwa na zamani wanda yake kowace ƙasa za ta so ta kawo idan tana da irin wannan marar lafiyan ta kawo shi a nan yankinmu? Ku rubuta mu a ƙasa. Sorry, a yankin Jamhuriyar Musulunci. Na asibitin shi yasa aka wallafa shi, aka bashi wannan abun na in ɗaya daga cikin manyan asibitoci na cutar kansa da ke Gabas ta Tsakiya. So kuma ba wai ana nufin wanda ya yi kowane duniya ba ne, amma dai a yankin, kama a ce a Afirka yanzu misali. So kun ga ba ƙaramin ɗaukaka Jamhuriyar Musulunci ta samu ba. Ku rubuta mu a ƙasa idan kun ji daɗin wannan labarin, kuma ku yi addu'a Allah ya sa azzaluman shugabanninmu su fahimci ire-iren wayannan abubuwan, su mai da hankali wurin kawo su, mu huta da kai mutane ƙasashen waje, sai dai mu ma a kawo muna. So naku Suleiman, ku ci gaba da bibiya na. Na gode. Allah ya kare mu daga shirin mashirinta, Allah ya ɗaukaka mu sakan makiyan mu. Na gode. Na asibitin shi yasa aka wallafa shi, aka bashi wannan abun na in ɗaya daga cikin manyan asibitoci na cutar kansa da ke Gabas ta Tsakiya. So kuma ba wai ana nufin wanda ya yi kowane duniya ba ne, amma dai a yankin, kama a ce a Afirka yanzu misali. So kun ga ba ƙaramin ɗaukaka Jamhuriyar Musulunci ta samu ba. Ku rubuta mu a ƙasa idan kun ji.
Ji daɗin wannan labarin, kuma ku yi addu'a Allah ya sa azzaluman shugabanninmu su fahimci ire-iren wayannan abubuwan, su mai da hankali wurin kawo su, mu huta da kai mutane ƙasashen waje, sai dai mu ma a kawo muna. So naku Suleiman, ku ci gaba da bibiya na. Na gode. Allah ya kare mu daga sharrin masharranta, Allah ya dagwala mu sakan makiyan mu. Na gode.
Ana gwabza yaƙi tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka. Wannan yaƙi da ake yi ba yaƙi na irin na yau da kullum wanda idan mutane ke kalla ba, wani kalan yaƙi ne wanda sai mai tsananin tunani ne zai gane cewa ana wannan yaƙi. Kasancewar ƙasar Amurka tana da dabaru sosai na munafurci waɗanda take amfani da su wajen ruguza ƙasashe, shekaru da dama tana amfani da waɗannan tactics ɗin kuma yana amfani. Wannan dalili ne yasa gabaki ɗaya ta canja tsarin yaƙin ta ta koma yaƙin munafurci wadda ta kira shi da The Economic War. Bari mu muku bayani ku gane inda aka nufa. Ƙasar Amurka tana so ta yaƙi tunanin gabaki ɗayan ƙasar Iran ne da cewa za a jefa ƙasar cikin wani mummunar talauci, wadda wannan fargaba da tashin hankalin da zai sa su ji a ransu cewa sun shiga cikin wannan mummunar talauci zai tilasta ma 'yan ƙasar fitowa su fara zanga-zanga akan tituna akan cewa duk yadda gwamnatin Iran za ta yi to ta yi, domin a samu maslaha a cire su daga wannan ƙangin bauta da wahala da tashin hankali da suke ciki. Wannan shine abin da ake kiran shi da suna economic financial war. To amma ita ƙasar Iran da ta tashi mai da martani, za mu zo mu bayani akan martanin da ta maida. A nashi tunanin Donald Trump, ƙasar Iran ne da karan kanta za ta tilasta kanta ta wani abin da ake kira da regime change. Lokacin da kaga ƙasa ko irin sa Amerika sun shiga cikin ƙasa, to babban burin sa za a yi su kawo wannan regime change din ne. Wato tunanin su su je su tilasta ƙasar ta hanyar amfani da zunzurutun talauci, 'yan ƙasar su da su cewa gwamnatin ƙasar su ne ta jefa su cikin wani mummunan tashin hankali da talauci, don haka yanzu ko me zai faru za su fito su yi zanga-zanga akan tituna, su yi abubuwan da bai kamata ba, har ta kai ga hamɓarar da gwamnatin ƙasar. Kun san wani irin martani ƙasar Iran ta yi? Ita Iran da ta tashi mai da nata martanin, ba martani ta yi gama garin martani irin wanda yau ake gani ko ake duba ba. Sannan ba wai martani ta yi wadda 'yan ƙasar za su san cewa an yi wannan martanin ba. A'a, ita ƙasar Iran da ta tashi nata martanin, shi karan kansa wadda ya ɗora dokan shi ne ya zame mata prime target. Shi take so ta hana shi bacci, ta hana shi tunani mai kyau, ta hana shi duk wani abin da zai amfani rayuwarsa. A sanadiyar haka ta sa naira da dala miliyan 3 akan duk mutumin da ya samu damar kashe ɗan gidan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Kun sani cewa Donald Trump yanzu shi karan kansa idan Iran ta saka kuɗi ta ce a kashe shi, abin ba zai dame shi ba. Illa iyaka abin da zai shine ko ina da yake zai je sa a kakkafe tankokin yaƙi, duk inda zai je zai sa a kafe mutane wadda suke gadin shi, ko ina da zai kasance zai sa a ɗaga jirage waɗanda za su ba shi tsaro. To amma da yake sun sani cewa idan ana so a azabtar da mutum, to ba shi ake hari ba, na kusa da shi ake hari wanda ya fi kowa so. To shine sai suka ɗauki kuɗi suka ɗora akan cewa duk wadda ya samu damar kashe Barron Trump, to haƙiƙa za su ba shi wannan kuɗi. Daga wannan lokaci, idan kuna bibiyar labaran duniya, za ku kalli shugaba Donald Trump ya daina yin magana raka kaf, ya yi shiru kaf a media, ɗuriyar sama baka ji. Idan ka san Trump, ka san waye shi, wallahi ka san da zai yi a wuni baka ji ya damu mutane a media, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, ya hira da wannan jaridan, ya hira da wancan jaridar ba. Amma tun da Iran ta ce za ta kashe ɗan shi, ya yi shiru, bai ƙara yin magana ba. Sannan wani abu kuma, kun san cewa yanzu ya dakatar da ba da visa a kowace ƙasa. Babu wata ƙasa da za a bata visa yanzu a cikin ƙasar Amerika. Ya ce a dakatar, kar kowa ya shigo cikin ƙasar, kar kowa ya san me yake faruwa a cikin ƙasar. Yanzu wannan yana nuna ma cewa psychological war, wato yaƙin tunani da Iran ta jefa a cikin tunaninsa na ɗan kwanakin nan, kwana 4 da fara wannan yaƙi, ta ya hana shi zama lafiya. Duk inda yake tunanin zai samu salama ya hana shi. Saboda abin da ya sani shine ƙasar Amurka na ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da yawan mass shooting. Idan mun ce mass shooting, shine mutum haka kawai ya fito ya zo ya kama harbe-harbe, ya kakkashe mutane, ya yi dugu-dugu da wadda ya ga dama, ya raga-raga da wadda ya ga dama. Sannan yana ɗaya daga cikin mummunar abin da ƙasar Amurka aka san su da shi shine kashe shugabanni, wato a je a yi attacking ɗin shugaba. Kun sani cewa shi kanshi Donald Trump sau uku ana zuwa za a kashe shi, sa'a ne ba a samu ba. To nashi tsoron da tunanin shine yanzu in shi za a iya zuwa a duniyan za a yi attacking ɗin shi, yaya kuma lafiyar ɗansa wadda bai ma san me yake ba, yaro ƙarami ne? So wannan dalili ne sa Iran sai suka duba cewa bari su fitar, bari su ɗora yaron on target. In suka sa shi a target, sun san wannan target ɗin da suka sa shi ba ƙaramin jijjiga Donald Trump zai yi ba, saboda sun san ƙasar Amurka kowa ka ba shi kuɗi babu abin da ba zai iya aikatawa ba. Wallahi ina gaya ma, strategy yaƙin da yanzu Iran take da shi, na kasan da yake wa shi kanshi Donald Trump ya fi na kasan da ake a baya, saboda a baya kawai kan abubuwan su ake hara, yanzu kuma shi ne din abin target din. Kuma ga alama abin da Iran ta hara din a amsar ta ya fara fitowa, ko kuma ta'adin da take yi.
Ya fara wanzuwa a idon mutanen duniya. Kuma a kasance da Salman Faris, ɗan jarida kan siyasar duniya da kuma Gabas Tsakiya.
Kafin Field Marshal Asim Munir ya ziyarci Iran, sun samu zama da Donald Trump, sun yi magana, sun tattauna akan cewa Donald Trump ya buƙaci wato Pakistan ta hannun babban hafshin soja na Pakistan, wato Asim Munir, da ya zo ya samu Iran, su zauna da Iran a yi magana, a tattauna yadda Iran za ta dawo teburin sulhu, yadda za a buɗe mashigan Hormuz. Sannan Donald Trump ya ba da abu guda uku wanda Iran za ta yi da shi kuma zai cire mata dukkan takunkumi. Na farko, ya buƙaci Iran da ta buɗe mashigan Hormuz, sannan zai cire mata sanctions da ya sa mata. Sannan kuma ya buƙaci cewa Iran ta saka baki a waɗannan ƙungiyoyi da suke kai hare-hare akan sansanin sojoji na Amurka a wannan yankin Gabas ta Tsakiya, wato kama daga Iraki, Lebanon, Syria, Lebanon da wannan Yemen, ƙungiyar Houthis. Tunda duba da wayannan ƙungiyoyin suna ƙarƙashin kulawan Iran, ko kuma in ce suna Iran tana goyon bayan su, suna da alliance da Iran. So shi yasa Donald Trump ya buƙaci cewa wato Iran da su dawo teburin sulhu, a zo a tattauna. Iran kuma abin da ba sa so wato shine idan har aka dawo teburin sulhu, kar America ta wata sake sammatan su da kawo musu hare-hare na bazata, saboda duba da tunda su ma ba su yarda da America ba, kuma sun ce ba za su yarda da ita ba. Abin da yasa Iran ma ba sa son su koma teburin sulhu kenan. Abbas Araghchi ya yi magana, ya ce suna da dalilai da yasa yanzu ba sa buƙatar zama sulhu da America da kuma Donald Trump. Yadda suka faɗa, suka ce ba za su zauna zaman sulhu da Donald Trump ba har sai ya sauka a mulki. Saboda Donald Trump ba mutum ne wanda yake faɗan magana ya cika alkawarinsa ba, sai ya zo ya munafurci mutane, sannan kuma sai sun zo sun kai musu hari ana kan zaman tattaunawa. Pakistan da ita ce mai shiga tsakani abin da yake faruwa tsakanin wato Iran da kuma America a wannan yaƙin da ake a Gabas ta Tsakiya. Pakistan suna son a samu zaman lafiya, amma sabida wato tasirin Pakistan a gurin America da kuma gurin Iran ɗin, shi yasa Pakistan ta kasance ƙasa mai shiga tsakiya, mai sasanci a zaman lafiya. To kun san cewa wato wannan yaƙi, ka samu key point da idan ka riƙe cewan ka shaƙe wuyan maƙogwaron maƙiyinka. Wannan key point da za ka riƙe ka shaƙe wuyan maƙogwaron maƙiyi zai baka dama da ka samu zaman lafiya, ko kuma a duk lokacin da aka yi wani yunƙuri za a cutar da kai, za a yi tunanin fa wannan abu fa da kake da shi fa, idan ka fito fa ka kulle ka ce ka datse, zai kawo ruɗani. To wannan shine abin da Iran ta yi. An fara yaƙin nan, idan ba ku manta ba, a February, amma an je da niyan a yaƙi Iran ne a mata regime change, wato a kifar da gwamnatin Ayatollah Ali Khamenei. Yadda aka kashe shi, gwamnati bata juyu ba, aka dawo zancen wato nuclear program. Zancen nuclear program ma yanzu gashi ta koma zance ne na ya za a yi a buɗe mashigan Hormuz, saboda tattalin ƙasan Amurka yana cikin wani hali, saboda wannan kayayyaki da ake wucewa da shi, kama daga ma'adanai da kuma man fetur da ake wucewa da shi, mafi yawa a wannan yankin yana zuwa ƙasashen Turai ne, wanda a yanzu wannan wucewan da ba a yi yana shafar sassa na duniya ma, ba ma iya ita American ba. A maganar da ake yi, tsadan mai yanzu a America ya hauhawa sosai, ta yadda babu yadda za a yi sai dai a tausasa Iran, a sa ta a dawo teburin sulhu, a lallaɓe ta, a yi sulhu, a yi yarjejeniya, a tsaida yaƙin nan gaba ɗaya, a daina, a Iran ta buɗe mashigan Hormuz.
Benjamin Netanyahu ya fitar da masaniyan cewa duk da ko da Amerika ta cimma yarjejeniya tsakaninta da Iran, to ita da tsakaninta da Iran babu yarjejeniya, tsakaninta da Iran yaƙi ne, kuma tana shiri na cikin sirri wanda za ta ƙaddamar da waɗansu hare-hare. Yadda Benjamin Netanyahu yana kira ga hukumar kula da makamashin nukiliya da su je su duba wato uranium enrichment ko kuma su duba cibiyoyin nukiliya na Iran, ko da Iran tana da makami, wato makamin ƙare dangi nukiliya. Inda Iran ɗin ta ba da ansa ta ce ba za ta bar kowane hukuma su shiga su je su duba mata tashoshin nukiliyan ta, kama daga wato Natanz, Fordo da Isfahan, ba za ta bari a je a duba su ba, saboda yanzu yanayi ne da ake ciki na fafatawa. Iran Affiliated News sun fitar da masaniyan cewar a halin yanzu da ake ciki, tattaunawarsu da Amerika ta danganta ne da sai dai Amerika ta cire wancan blockade ɗinta, ta bar yankin gaba ɗaya, kafin za a dawo teburin sulhu a ci gaba da tattaunawa. Shin yanzu idan an buɗe mashigan Hormuz, kuna tunanin cewan yaƙi ya ƙare kenan, zancen nukiliya program na Iran an manta da shi, ko kuma akwai wani abu da za a iya yi a baya? Idan har babu wani abu da za a iya yi a baya, to lallai yaƙi da sauran shi, ko da a ce an samu zaman lafiya, dole za a dawo kan nuclear program ɗin Iran. Amma menene ra'ayinku? Mu tattauna a comment section. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan bidiyo ne na musamman ga abin nan, ko kuma in ce bayani ko ba da amsa game da tambaya wanda aka mun a comment section. Kamar yadda kuke gani, wata ko wani mai suna Kadish Poultry take tambaya akan cewa wai Najeriya ma dama akwai Interpol. Idan kin lura da wancan bidiyon da na yi a jiya, kuma ga hoton shi nan, za ki ga rubuta Interpol Abuja. So wannan Interpol ne wanda yake Najeriya, watan na Abuja, sai su kuma nasu wanda ya zo ya tafi da mai laifi kenan shine ɗayan, watan wanda ya taho daga ƙasar Chadi domin tafiya da ita mai laifi wacce ta yi kisan kai ta gudo Najeriya ta fake a jihar Kano. Kamar yadda na faɗa a jiya akan cewa jihar Kano akwai mutane da dama wanda suke zuwa masu laifuka kala-kala, wanda sun baro ƙasarsu ƙasashen maƙota su zo jihar Kano su fake, ko kuma waɗanda suke iskanci, musamman mata kenan, da lalata da sauransu, suna zuwa Kano ta ba su mafaka su ɓuya a wasu unguwanni irin su Hotoro da sauran wasu unguwanni na baƙi. So ita ma haka ta yo ta gudo daga ƙasar Chad bayan ta yi kisa. To sai Allah ya sa jami'an tsaro na can, watan Interpol, wanda suke kamar police ne na ƙasa da ƙasa, suka yi haɗin gwiwa da na Najeriya, suka sanar da su, suka ba da bayananta, su kuma na Najeriya suka yi tracking, suka nemo inda take, sannan suka danƙa musu ita, aka ta sakiyarta zuwa ƙasar Chadi kyauta, babu kuɗin jirgi, ba komai, haka za a kai ta ƙasar Chadi domin ta girba abin da ta shuka.
Inda nake ganin wani tatsuniya na gaya maka wadda ƙasar Isra'ila take yaɗawa da farfaganda a duniya. Wato malam, Yahudawa sun daɗe suna yaudarar mutane da propaganda wo. Wato haka kawai sai su tashi su je su dinga yaɗa wasu maganganu marasa tushe wanda zai ƙara nuna sa idon duniya a matsayin masu ƙarfi, wanda zai ƙara sa mutane su tsorace su, waɗanda zai sa duk duniya su ji a ransu kamar cewa taɓa Isra'ila ko taɓa wannan yankin tamkar taɓa duk duniya ne. Wani farfaganda fa suke yaɗawa a duniya, wai Isra'ila yanzu za ta ƙera wani makami wadda makamin zai dinga amfani da tauraron ɗan adam, kuma a duk duniya babu inda makamin ba zai je ba. Wato a yanayin faɗar su, za a iya harba makamin daga cikin Isra'ila ya tafi har ƙasar Amerika, ko daga cikin Isra'ila ya tafi har kan tsaunin Denmark, ko daga cikin Isra'ila ya tafi duk inda yake so a duniya. Wai wannan makamin zai yi amfani ne da tauraron ɗan adam, sannan wannan makamin zai amfani da satellite na duniyar masu. Kaje kaka duba labarin da Breaking News ta wallafa a yau da safe ranar 27 ga watan August na shekarar 2026. Abin ya matukar bani mamaki. Bari mu koma bayan mu dan yi nazari. In ba ku manta ba, da fa Isra'ila cewa take duk duniya babu inda ke kan ƙasar ta tsaro, har cewa suke yi wai ko kuda ne ya zo wucewa daga kan ƙasar sun san da zaman shi, sai dai su ƙyale shi wuce, in kuma sun ga dama za su aika mar makami ya je ya ragarga da shi. To amma abin yana bani mamaki, ƙasar da take da wannan tsaro na gaske kuma ta jaddada a duniya cewa babu wani abin da zai wuce daga kan ƙasar, a ce kuma an samu nasara gagarumi a kansa a 7 October. Na san kun tuna 7 October, lokacin da ƙungiyar Hamas Ta kai wani gagarumin hari na gaske wadda ba taɓa kai wa ƙasar Isra'ila ba shekara sama da 40 a baya a cikin ƙasar Isra'ila. A wannan lokaci fa, kada ku manta, Hamas da ta kai wannan hari, saboda irin galaban da ta samu akan sojojin Isra'ila, har sanda ta je ta tsakiyar birnin Tel Aviv, suka je sai suka tsaya, suka ɗaga lasifika, suka kira sallah, duniya tana kallo kuma ta shaida. Kuma na san a wancan lokaci za ku tabbatar da wannan abin da nake faɗa. So sanadiyar wannan abin ya sake nuna cewa completely abin da suke faɗa dangane da wannan security da suke da shi na cewa ko tsuntsu ba zai iya giftawa daga kan ƙasar ba, ƙarya ne, is false, saboda wani dalilai guda biyu da za mu faɗa. Ƙungiyar Hamas ba ƙasa ce mai zaman kanta ba, ƙungiya ce kawai ta wasu mutane da suke fafutukan wato 'yancinsu. Ba su da industry na buga makamai kamar yadda manya-manyan ƙasashe suke da shi. Amma a sanadiyar haka sun je sun yi breakdown na wannan security system ɗin nasu, sun yi laga-laga da shi, har sai da ta kai sun shiga har cikin birnin Tel Aviv babba, sun wargaza shi. Sannan abu na biyu, in dai tsuntsu zai iya giftawa daga saman wannan ƙasar ba tare da kowa ya kalle shi ba, ya kamata su yi detecting ɗin wannan a harin da Hamas ta ce za ta kai tun sati 3 baya, su gane cewa fa to yanzu akwai barazanar da yake tunkaro jihar mu, ya kamata mu magance. So wannan ya nuna cewa yawanci suna amfani da farfaganda ne saboda su ga sun tsorata duniya, an shiga tsoron su. Dama akwai wani abin da ake faɗa cewa idan ka tsorata mutum, to ba zai iya maka komai ba. To yanzu ma sun sake dawowa da wannan farfagandan cewa za su ƙirƙiri wani makami wanda zai dinga amfani da satellite na duniya, wadda kuma duk duniya babu inda ba zai iya hari ba. So abin da ba su gane ba shine yanzu an wuce lokacin da ake yaƙin propaganda. Dan na fito na ce wa mutum ina da ƙarfi, idan bai gana aikata abin ƙarfin ba, ba zai taɓa yadda ba. Wannan dalili ta sa Iran take burge ni. Wallahi Iran su ba ma ka san cewa suna da makamai ba, kuma ba za ka je suna ta wannan alwashin ba. Kawai in lokaci yayi ne zaka ga sun fito da wani jahili ba gidajen makami, sai su ce ma yau suka kira shi, sun launcha shi. Sai ka ji an samar wani suna wadda kana ji ka san cewa dan jihadi aka kirkire shi, misali Qa'im, misali Ya Ali, Jihad Missile da sauransu. So wannan farfaganda da suke ya wuce. Ita kuma Iran a daidai lokacin da suke ta gina wannan farfaganda, ita kuma tana ta gina makamai, saboda aikatawa ya fi ka zo ka dinga damun mutane da cewa yau zan yi kaza, yau zan yi kaza. Ku kasance da Salman Al-Faris, ɗan jarida kan siyasar duniya da kuma Gabas Tsakiya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Jami'an tsaro a Najeriya sun yi nasarar kama ɗaya daga cikin mutane waɗanda suke ikirari ko suke ƙoƙarin raba kawunan mutane akan cewa su 'yan Hausa ne zalla. Wannan mutumin da kuke ganin shi a hoto, watan jami'in DSS ne, yana matsayinsa na ma'aikaci, sai kuma yake amfani da kafarsa ta midiya yake ƙoƙarin raba kawunan mutane sabida wata manufa tashi. Kamar yadda muka sani a social media, mun san su 'yan Hausa zalla. Gaba ɗayansu yawancinsu ba Hausawa ba ne, wasu daga ciki Kiristoci ne na arewacin Najeriya suke ƙoƙarin raba kawunan mutane, su raba Bahaushe da Bafulatani, wanda mun san cewa Bahaushe da Bafulatani ko kaki ko kaso abu ɗaya ne, dukan mu 'ya'yan Hausa Fulani ne. Sannan suna yin haka ne sabida su samu watan a samu ɓaraka, a watan a samu matsala a tsakanin waɗannan ƙabilu guda biyu. Babu shakka kowa san cewa a cikin Fulani akwai ɓata gari, watan irin waɗannan 'yan ta'addan da muke gani suna garkuwa da mutane. Haka a kowace ƙabila akwai mutane waɗanda suke ɓata gari ne, suna laifi wanda ya saɓa doka, watan laifi na kisa, na ta'addanci da sauransu. Amma fa wannan ba zai sa kai wa Fulani watan jam'i ba, ka musu kuɗin goro akan cewa wai babu abin da ya haɗa su da Hausa ko kuma su 'yan ta'adda ne da sauransu ba. A yanzu haka dai matar shi ta shigar da wannan korafi watan a media, tana campaigning, tana kira ga gwamnati, watan musamman DSS, akan cewa su sake shi. Already sun cike mishi form, an kore shi daga aiki sakamakon korafi da aka shigar na cewa yana ƙoƙarin tada zaune tsaye, yana ƙoƙarin haifar da fitina, yana taɓa mutuncin wasu mutane waɗanda suke masu mahimmanci ne a tarihin Najeriya, musamman a ƙasar Hausa ko. Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda kuka ji a part 1 na wannan bidiyo akan cewa wannan da kuke ganin shi yana ɗaya daga cikin watan 'yan Hausa zalla, amma a yanzu haka yana fa can a magarkama, a garkame a hannun jami'an tsaro na Najeriya, watan DSS, wanda a yanzu haka matar shi tana ta magana watan da 'yan jarida, tana fira da 'yan jarida, tana buƙatar jami'an DSS ta samu su sako mata shi ya dawo gida. Ba ma ta aikin shi ake ba, already an riga an cike masa fom, an sallame shi. DSS suka ce ba za su iya zama da mutum irin wannan ba, an ɗauke shi aiki domin tabbatar da zaman lafiya a Najeriya. A gefe guda shi yana amfani da wannan dama.
Yana ƙoƙarin haifar da fitina, yana amfani da social media yana haddasa fitina, yana cewa babu abin da ya haɗa Bahaushe da Bafulatani, kalmar Hausa Fulani ma ƙirƙirarriyar kalma ce ta 'yan siyasa, babu abin da ya haɗa Bahaushe da Bafulatani, duk da cewa mun san wannan magana ƙarya shirya domin biyan buƙatarsa. Da dama daga cikinsu da kuke gani gashi nan, duk da yana amfani da sunan Bichi a jihar Kano, ba lalle ba ne ya zama cewa ɗan jihar Kano ne ko kuma musulmi ne. Daman kamar yadda na faɗa muku a part 1 na wannan bidiyon, da dama daga cikinsu Kiristoci ne wanda suke ƙoƙarin haddasa wannan fitina. Wasunsu kuma ba ma 'yan Najeriya ba ne. A social media nan da kuke ganin su, suna da Hausa ne kawai domin su haifar da fitina a arewacin Najeriya tsakanin Bafulatani da Bahaushe. Fulani akwai nagari, watan akwai ɓata gari kama a kowace ƙabila. Kamar yadda muka sani, 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane mutanen banza ne, 'yan ta'adda ne, amma kuma wannan bai sa.